A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a bisa wani abu da na ga yana ta yawo a kafafen yaɗa labarai sada zumunci na magana wata baiwa Allah mai suna Husaina 'yar Kaduna da mijinta Abbas wanda soja ne, inda ta ta ƙoƙarin ganin nema mai haƙƙinsa a lokacin da yake a hannunsu su sojoji na tunanin an azabtar da shi. To kamar inda yake da akwai yanayin aikinmu na masu jimirin nema wa ɗan adam haƙƙinsa. Akwai matakan da ya kamata mu kalla kafin mu ɗau hukuncin da za mu yi a kan shi MS Adam. Dalilina da yasa na faɗa haka shine, asalin abin ana zargin sallah ce ya tafi, shine ake ganin ya aikata laifi. Dawowarsa kuma kamar da take ba da bayani, aka yi ta ja in ja wurin an ɗau mataki a kan shi na yana faɗa ogansa na faɗa. Har oga ya ba da umarni a ɗau mataki a kan Abbas. Hakan ta kai aka ringa ja in ja da shi, garin ja in ja har aka yi harbi sama ko aka yi harbi. To, wannan abubuwa duk da ta faɗa, in har haka ne, haka abin yake, to shine asalin wannan abin da duk Abbas ya shiga. To amma a yanzu a yanayin yadda neman haƙƙin ɗan adam yake, ba za ka ji ɓangare ɗaya ba, dole sai ka ji ɗaya ɓangaren. In ka kalli Allah subhanahu wa ta'ala, ai ya umarci Iblis da ya yi wa Annabi Adamu sujada. Ƙin yi ya yi. Allahn da ya halicce shi ya ce ya yi abu ya ƙi, amma bai ɗau mataki nan take a kan shi ba, sai da ya ce meye dalili. So wannan gida na Brekete Family wuri ne na nemo haƙƙi irin wurare namu. Domin akwai abin da za a bayyana, akwai abin da za a yi shi a ɓoye, akwai abin da a rubuce ma za a nemi haƙƙin. To tun da shi layin shi na ya bayyana ne, abu ne mai kyau. To amma da ai yana da wani tsari da duk sanda wanda ya zo da ƙorafi wurin, kafin ya bar gurin zai buga nambar mutumin ya kira shi ya ansa abin da ake zarginsa a kai. To da zai ci gaba da yin wannan, da ya taimaka wa al'umma. Amma a yanzu an bar al'umma cikin duhu ne. Labarin wannan yarinyar kaɗai aka ji a matsayin matarsa da suke da 'ya'ya. Shi can ba a ji nashi ɓangaren ba wanda ake zargin ya aikata laifin. Ba a ji ɓangaren ma'aikatarsa ba wanda ita ya amfani da ita ake zargin ya aikata laifin. Amma ɓangarori uku kowa ya ɗau ragama na faɗar waɗansu maganganu akan wanda ake zargi. To kowa fa yana da haƙƙi. Ita wannan baiwa Allah, Allah saka mata alkhairi, yadda ta kai da kawowa haƙƙin mijinta ya fito har ta zo nan ta yaɗa shi, wanda Allah da za ta daɗa samun nasara a kai. To amma fa ba a ji bakin wanda ya yi aikata laifin ba wanda yana raye. Ba a ji kuma ta wanda aka yi abin a gabansa ba. Ba a ji kuma ta gidan da shi ya yi amfani ma ya aikata abin ba, wato gidan sojan. Domin wannan magana ko Brekete Family inda yake abinsa uwa kotu ne. Komai ana son evidence da shaida. Ita za ta tabbatar da duk abin da kake zargin ka kawo ƙorafi abu a nemo ma wannan haƙƙi. Amma in dai za a ji ɓangare ɗaya ba za a ji ɗaya ɓangaren ba, to za a samu alamar tambaya. Domin yanzu ɓangaren wannan baiwa Allah kaɗai aka ji, amma ya haifar da abu uku. Malamai wasu daga ciki sun ɗauka suna la'antar abin, mu ‘yan uwa talakawa mun ɗauka muna la'antar abin, waɗansu kuma sun ɗauka suna tsinewa wanda ya yi abin, har wani ma na je yana cewa in an gan shi a kashe shi. To inda za mu yi wa kanmu adalci gaba ɗaya, matarsa ce ta zo ta ba da labari. To ya za a yi ko mu ji ɗaya ɓangaren? Shi ne adalci zai tabbata. Idan har za ka ji ɓangare ɗaya ba za ka ji ɗaya ɓangaren ba, to duk abin da za ka yi a kai za a samu matsala. Ba na ce duk abin da ta faɗa fa ba haka ba ne, In har haka ne, za ka ji duk wanda zai ba da labari, ko na yabo ko na tsinuwa, sai dai ya ce in har haka ne. To me yasa ake ta kokwanton in har haka ne? Brekete Family, ka binkito mana lamarin mana, ko ka kawo wanda aka yi abin a gabansa, shi ma ya faɗi matsayarsu akan abin da baiwa Allah nan ta faɗa. Ko ka je ka hira da wanda ake zargin shi ne ya aikata abin, shi ma a ji ta bakinsa. Ko ka je gidan soja a baka dama kai binciki ɓangaren da ya kamata su baka bayanin yadda abin ya faru. Tunda abu ne da ya faru ba daga shi babban soja sai Abbas ba. Akwai al'umma a wannan yanki. Ko a haɗa ka da wanda an yi abin a gabansa. To idan wannan labari duk ya tabbata aka zo aka faɗe shi, to mu al'umma ta nan ne za mu ɗau wa kanmu hukuncin waye ya zalunci wani. Amma a aiki irin namu na neman haƙƙi, in kai amfani da ɓangare ɗaya rak, to magana ta Allah za kuma ka shiga haƙƙin wani. Domin inda haƙƙin wani ya tsaya, to nan wani ya tashi. Yanzu ɓangaren ta aka ji, ɓangaren ta aka tausayawa, ɓangaren ta ake jimamawa, to fa ba a ji wancan ɓangaren ba. So ina roƙon Brekete Family, baka gama aikinka ba. Labarinta kaɗai ba shi zai gamsar da al'umma gaba ɗaya ba. Labarinta ya sa an ji abin da aka ji, masu kuka na yi, masu jin raɗaɗi duk suna yi. To sai ka ƙarasa aikin nan. Ɗaya ɓangaren duk yadda za a yi, ka san yadda za ka yi kai rubutu ko kai mu'amala wanda ba sai na koya ma ba, yadda za a yi a samo ɗaya ɓangaren shi ma a ji nashi labarin. To in an zo an haɗa, ta nan ne za mu gane an zalunci Abbas ko a'a, ya aka yi aka yi wa Abbas haka. Laifi in yayi, shin haka ya dace a mai horo ko ba haka ba ne? Domin tsarin gidan soja daban, tsarin mu civilian yadda muke kallon soja daban. Hakan ta sa duk ƙoƙarinmu na kare haƙƙin ɗan adam, a training da soja yake ba wa membobinsa da zai ɗauka, in ka kalli wa'ansu abubuwan sun fice gona da iri. Domin ko ina ana bambanta mace, amma su a training ɗinsu ma ba mace ba namiji. To kaga tun daga nan wani abu ne na tsari na gidan soja, in ba ɗan gidan sojan ba, in ba wanda yake cikin gidan sojan ba, in ba sojan ba, duk wanda zai baka labarin ya tsarinsu da dokokinsu da abinsu yake, to labari ne. Ita aure ne ya kai ta cikin bariki. Kuma in ka tsaya ka auna ka kalli abin, a mutane uku da ta tejewa tana kai kuka don a taimaki mijinta, mutane biyu duk musulmai ne. To idan dai har sallah ce ta sa aka azabtar da mutumin nan haka, to su ma ragowar musulman goyuwa da baya suka yi ko koya aka yi haka? So amma ban ce duk labarin da ta bayar ba haka ba ne. Magana bal ce, wani yadda zai fahimce ni daban. A layin nan irin layinmu na nema wa ɗan adam haƙƙinsa. Amma ba za ka taɓa nema ɗan adam haƙƙinsa ba sai in ka ji ɗaya ɓangaren. Ɓangare ɗaya ba zai janyo a nema ɗan adam haƙƙinsa ba. Sai in har ka nemo ɗaya ɓangaren shi ma ya yi nasa bayanin, ta nan ne za ka tantance ka ga wa aka zalunta. Ina roƙon al'umma ku tsai da tsinewa MS Adamu. Ku a tsai da gaggaya mai maganganu har sai Brekete Family ya taimaka mana da labari daga gidansu ko daga bakinsa. Kuma ga wata mata ita ma ta zo tana nuna cewa MS Adamu wanda ake yawo da hotonsa ba fa shi ne ya azabtar da mijin ba, in ma an azabtar ɗin, wanda ya azabtar daban. Kaga an kuma kawo wani ruɗanin a cikin tafiyar. To amma nemo usulin wanda ya yi abin da yadda abin ya faru da wanda aka yi abin a gaban shi ko ma'aikatar da aka yi abin a gabanta ta zo ta bayyana abu, shi za ya sa mu gano an zalunci Abbas ko ba a zalunce shi ba. Maganganun duk da ta faɗa, in har sun tabbata, to an zalunci Abbas, mu ma za mu shigo don a bawa Abbas haƙƙinsa. To amma a yanzu ɓangare ɗaya aka ji, don haka ba za a iya tabbatar da abin da duk aka faɗa haka yake ba sai an ji ɗaya ɓangaren. Ina roƙon Brekete Family, ka daure ka ƙarasa aikinka. Al'umma kuma don Allah mu tsaida irin wa'annan maganganun marasa kyau ga wanda ake zargi